Babi na biyu. An gode Allah ya amfana. Tana daga tsaye tana jin kamar za ta fashe da kuka. Wani mungun kishi yana ratsa ta. Wato dai da gaske yake ba zai fasa ɗin ba kenan. Kai ta gyaɗa cikin faɗa da bala'i ta ce tabɗijan. Duk wani rashin adalcin ka muraran ya fito wallahi Jibril. Ka narka wa amarya kaya akwati-akwati kalar wanda take so, mu kuma shine za ka dube mu da waɗannan 'yan tsirarrun kayan da ba su wuce kala goma-goma ba. Ta faɗa tana nuna su cikin rainuwa, kai ya ɗaga ya kalle ta. Ke kin manta kala nawa aka yi miki shine yanzu ya zama laifi don an yi wa wata? A haka ma za ka ce? Wato baban Amir gidan nan ba shegiyar banza kamar ni. To idan haka ne ita maman Amir da ka yi mata kai ɗaya da nawa, nan da wata 3 ka zo ka sake mata na haihuwa. Ta ci tudu biyu kenan ni tudu ɗaya. Ɓacin ran baban Amir ya ƙi ɓoyuwa. Cikin faɗa da hargagi ya ce, ke malama kin fara isa ta fa. Kin soma kai ni bango, uwata ce ke? Da duk abin da kika tsara min zan yi? Dan kin ga ina ɗaga miki ƙafa ina ƙyale ki, to na rantse da Allah ki shiga hankalinki. Ba na son hauka da iskanci kin ji ko? Da sauri maman Amir ta dakatar da shi. Don Allah ka yi a hankali yara za su iya jiyowa, in dai kaya ne ni sai na ƙara mata a nawan. Tunda ni za ka min na haihuwa idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ba ta isa ba wallahi, sai dai idan kada ta saka. Ya faɗa yana jin nauyi da kunya ya tuna sanda ya hana maman Amir ɗin ko tsinke sanda zai auro Maryam ɗin. Da sunan kayan faɗar kishiya. A sannan ya ce mata ba shi da kuɗi. Bayan ba haka ba ne, ita kanta ta sani amma ta ƙyale shi. Ba ta sake ɗaga maganar ba, sai kayan fitar sunan Ahmad ta saka. Lallai samu ya fi iyawa. Maman Amir ɗin ta faɗa a ranta ita ma tana tuna lokaci irin hakan da za a kawo mata Maryam ɗin a matsayin kishiya. Tunda har ya riga da ya rantse, kaga ka tattara kayan nata ta fito ta bar musu ɗakin. Don ta tabbatar yau ɗin Allah ne kaɗai ya san wainar da za a toya a tsakaninsu. Ta yi imani cewa da Maryam ce ita a wancan lokacin da tuni ta jima da barin gidan. Cin kashin da ya mata lokacin aurenta da shi a yanzu ko rabinsa bai yi ba. Ta yi imani da Allah ba ya barci kuma duk abin da kai sai an maka mafiyinsa. Ga shi tun ba a je ko'ina ba tana ɗanɗana irin abin da ta ɗanɗana ita ma. Ashe nata salama ne tunda ta iya haƙuri da mallakar kanta. Washegari ƙarfe 6 na sassafiyar ranar Maman Amir na kwance saman gadonta. Tun bayan da ta idar da sallar asuba ba ta koma ba idanuwanta biyu sai azkar da take yi. Wanda idan ta gama sai ta sake ɗauko wani. Daga bakin uwar ɗakin nata ta ji sallamar Ahmad. Kamar yadda ta koyar musu shigo mata ɗaki sai sun tsaya sun yi sallama ta ba su izini. Kai ta ɗaga ta amsa masa sallamar sannan ya shigo ya gaida ta. Duk da ƙananun shekarunsa ta amsa. Umma, mama ba ta yi mana wankan ba kuma lokacin makaranta yana ƙurewa. Shiru ta ɗan yi. Al'adarsu shi ne duk wadda ke da girki ita za ta yi wa ƙananun wanka sannan ta shirya musu abinci na ci da na tafiya makaranta. Tunda ta ga haka ta san cewa lallai jiyan an yi ɓacin rai ne ita da baban Amir. Shi kenan bari na taso na yi muku, duba min ketil ɗin idan da akwai ruwa ka zo ka gaya min. Daidai lokacin da yake duba ketil ɗin Abban nasu ya shigo. Me kake a nan? Ina shirin makarantar taku? Umma ce ta ce na duba ko akwai ruwa a ciki. Ba a yi ma wankan ba kenan. Kai kawai yaron ya ɗaga. Sosai ya ji ranshi ya ɓaci, wato shi za ta nuna ma iyakar shi kenan. A fusace ya ƙarasa ƙofar ɗakin nata ya yaye labulen ya shiga. Tana zaune gefen gadonta tana baiwa Ummi nono, idanuwan nan a kumbure haka ma fuskarta. Gaba ɗaya jin duniyar take ta juya mata baya, ba ta jin daɗin komai. Kamar ta fita ta bar mishi gidan haka take ji, jiya kwana ta yi kuka. Har sanda maman Amir ta fito ta ɗaura alwalarta ta ƙa'ida ta koma ɗaki duk tana jin ta. Waɗannan yaran wa kika bar wa su? Waye zai musu wanka? Wani kallo ta ɗago ta watsa masa. Oho, ka je ka kira waccan tantiriyar da za ka auro ta yi musu. Tun da mu ba mu isar maka ba, ka ga gwara mu zame hannuwanmu ita ta zo ta yi abin da mu muka kasa, ko ba mu da shi. Yana sane ya saki murmushi. Me kike ci na baka na zuba? Tana nan zuwa kuma za ta yin, amma a yanzu dole ki tashi ki yi kafin nata lokacin. Sosai maganar tashi ta sake ɓata mata rai, ta kuma ɗugunzuma ta.
Wato babu abin da zai fasa kenan game da abin da ya yi niyya. Har yana ma mayar mata da magana, nan fa sa'insa ta kaure a tsakaninsu. Kowanne ran shi ya ɓaci, ya soma maida ɗan uwan shi da magana. Daidai lokacin da Maman Amir ta fito tsakar gidan don haɗa kan yaran ta yi musu wanka ta ji tashin muryoyinsu. Gefe ɗaya Amir na tsaye fuskarsa cikin damuwa shi da Ahmad. Kaɗa yaran ta yi ɗakinta sannan ta faɗa ɗakin Maman Ummin. Haba, haba Baban Amir, bai kamata ba fa, kuna abu kamar yara. Duk kun sa hankalin yara ya yi kanku, ki yi shiru Maman Ummi mana haba. Kin ga ba abin da ya shafe ki, ki ƙyale ni da shi wallahi. Duk wani take-takensa na gama gane shi, tunda ke baki iya ƙwatar wa kanki 'yanci ba, ki bar ni ni na ƙwaci 'yancina. Don Allah ki yi shiru Maman Ummi, haba mana. Ƙyale ta Halima, bar ta ta yi, da ni take zancen. Na rantse da girman Allah, tunda aka tada zancen nan kin hana kowa hutawa. Sai ka ce ɗaya ke ɗaya ce mace cikin gidan nan. To ki yi duk haukar da za ki yi ki gama, aure ne dai babu fashi sai na yi shi. Ka faɗa duk abin da kake so mana Jibril. Ai namiji kake, butulu. Namiji ai dama hankaka ne, gabanka fari bayanka baƙi. Ka manta lokacin da ka dinga ɗaukar min alƙawuran bayan ni babu wata? Ka manta sanda kake neman aure na ido rufe kana son na shigo gidanka na haska maka shi? Na zame maka fitila saboda gidan ya maka duhu a cewarka a sannan? Shi ne za ka min butulci a yanzu? Duk ya tuna, ya tuna komai, nauyi da kunyar Maman Amir suka dabaibaye shi. Ga shi da alama Maman Ummin tonon silili take son yi masa, da sake tada husuma. Tana so ne ya rasa kwanciyar hankali da biyayyar da yake samu wajen Haliman kenan. Kin ga Maryam, tun da ke ba ki da mutunci ba ki san darajar mijinki ba. To zama babu dole, ki tattara ya naki ya naki ki tafi, don ba zan zauna kina haddasa min bala'i da masifa ba tun yanzu. Asha, haba Baban Amir haba, wannan ma ai ba zance ba ne, in ji Maman Amir. Duk ranta a jagule. Bai ko saurare ta ba ya fice abinsa, don tabarmar kunya yake so ya naɗe dama da hauka. Kada ya baro wani zance da ya shafi tsakaninsa da Maman Amir ɗin. Kuka sosai Maman Ummin take, ta nemi gefen kujera ta zauna tana ci gaba da kukanta. Amir ta ƙwala wa kira ta ce ya yi wa 'yan uwan nasa wanka, ya saka musu yinifom, tana nan fitowa. Sannan ta sake mai da hankalinta ga Maman Ummi, kin ga irin ta ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki, akan wata can a waje da bata ma kai da shigowa ba, har yanzu za ki girgiɗa aurenki. Ki fita ki bar yaranki wanda ba ki da yaƙini ko tabbacin yadda rayuwarsu za ta kasance. Yanzu wa gari ya waya. Ita dai bata ce komai ba sai kuka da take famar sheƙawa. Mamaki duk ya cika ta, tana tuna soyayyar da suka zuba ita da Baban Amir. Ko a mafarki bata taɓa tsammatar irin haka za ta faru ba. Shiru ya ratsa ɗakin kafin Maman Amir ta miƙe tana cewa ba inda za ki. Ina zuwa, ta juya ta fice daga ɗakin da niyyar baiwa Baban Amir baki. Sai dai ko da ta je ɗakin nashi bai nan, Ahmad ya gaya mata ya fita. Saboda haka ta sauya akalar tata zuwa ɗakin girki ta ɗora wa yaran ruwan ti. Tana yi tana tunani cikin ranta. Haba don Allah diye, ni fa ba na son ka dinga ɓata ranka a banza a wofi. Yanzu kamar kai a ce kana teburin mai shayi, wannan ai zubar min da mutunci kawai ka yi. Jim ta yi na wasu mintuna sannan ta ce, ai ni wallahi ban ga wani abu da za ka yi min da har zai kai mu ga haka ba ma. Ni dai don Allah ka koma gida ko ka ƙaraso nan gidan Anty Liba na haɗa maka break. Tunda su duka ba su damu da kai ba, ni na damu da kai. Sake shiru ta kafin daga bisani ta ce, to shi kenan, I love you. Daga haka ta ajiye wayar tana murmushi. Rufaida kenan. Ke na ga ko a jikinki ma da ake ta jiye miki shiga tsakiyar mata biyu. Dariya ta saki kafin ta taɓa baki, mata biyu ko muna mata. Ni fa wallahi anty ko a jikina, waɗannan ni ban ɗauke su a bakin komai ba. Kada ma dai uwar gidan nan tashi ta ji labari, wadda ko isasshen ilimin boko ba ta da shi. Yadda kika san matar ladar noma. Gwara-gwara ma ta biyun ita ce kawai nake ga ta fi fada a wajensa fiye da ta farkon. Haba anty, me zan ji, kamata? Ni da nake da karatu har matakin digiri da me za su tsorata ni? Wancan mai kwalin difloma ɗin ko ɗayar da ban da kwalin sakandare ba ta da komai. Wuce nan wallahi. To ai shi kenan.
Yanzu yaushe za ki shiga kasuwar? Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, ina tunanin an jima kaɗan don akwai wasu magunguna da zan siyo, wanda ya kamata a ce na sha su tun last week amma ban same su ba. To ta yi min waya ta kawo na zo na amsa. Baki Anty Luba ta kama tana dariya. Lallai Rufaida kurman tanadi kawai ake wa auren nan. Fari ta yi da idanu cikin jin daɗi. Ke dai bari kawai anty, burina kawai na zama ta fi su. Duk da yanzu ma na san ta fi su ɗin ce. Dariya ta yi ta juya ta fice tana cewa, idan kin tashi tafiyar ki yi min magana, ina da saƙo. Tom ta amsa mata tana mai da kanta ta sake gyara kwanciyarta. Tana jin daɗin yadda take juya Jibril son ranta kamar sitiyari a hannun direba. Ba tare da wata matsala ba. Haka nan ba tare da ta nemi komai ta rasa ba. A dawo lafiya, Allah ya tsare Maman Amir da ke miƙewa daga duƙen gogewa Baban Amir takalma da ta yi ta faɗa. Allah ya sa, shi kenan babu wani abu, ya faɗa cikin sigar tausayi. Har cikin zuciyarsa yana jin tausayinta, girmanta da kimar tana kuma daɗuwa cikin ransa. Sai a yanzu ya gane ba ƙaramin haƙuri ta yi da shi ba a wancan karon da yake fagammiyar kawo Maryam gidan shi. Ga shi yanzu Maryam ɗin ta kasa ɗaya cikin goman haƙurin da ita Halima ta yi da shi. Bayan shi a karan kansa ya san cewa bai mata kwantar abin da ya aikata ga Halima ɗin ba wancan lokacin. Babu komai, sai dai awo kawai da nake so na je. Bai ce komai ba ya shiga lalube aljihunsa ya ciro ₦1,500. Cikin mamaki ta saka hannu ta amsa tana duban shi, ya ɗan saki murmushi. Ki je ki ga likitan, sauran canjin ki riƙe kya sayi wani abin a hanya. Da mamaki saman fuskarta take juya kuɗin, ba kasafai yake mata kyauta irin haka ba. Duk da cewa dama ita ɗin ba wani damuwa ta yi ba, don tana sana'arta ta sai da ruwa da lemu da ƙanƙarar yara. Kuma ta rufa mata asiri sosai, tana ciniki ba kaɗan ba, don a da firij ɗaya gare ta. Ta sake siyan wani ya zama biyu. Ɗaya ta zuba ruwa zalla, ɗaya ta yi lemu, zoɓo, jinja da kunun aya da ƙanƙarar yara. Ɗaya daga cikin abin da ya sake kawo rashin jituwa da kishinta a zuciyar Maman Ummi kenan. Don tana tsammanin Baban Amir ɗin ke ɓoyewa yana mata abubuwa ba tare da ta san cewa guminta ba ne. Da farko burga ta dinga mata na ita ta girmi sana'a don miji ya tsaya mata. Ba ta neman komai ta rasa, lokacin ludayinta na kan dawo. Maman Amir ɗin takan yi murmushi kawai don ta san ƙarshen labari ko ba a rubuta mata shi ba. Ita ma ta hau wannan siraɗin, sai a baya ta gane ashe duka kura ce da fatar akuya. Ta ɗauki darasi, ta kama sana'a tana biɗar na kanta. Sai ga shi a yanzu, bayan wasu shekaru abin yana neman zamewa Maman Ummin ɗan zani. Ya fara tara iyali, haka nan mata biyu gare shi ga ta uku nan zuwa. Tilas abubuwa da yawa suka soma sauyawa, wanda ba su yi wa Maman Ummin da shi kanshi daɗi ba. Suka dinga samun saɓani, ta riga ta sangarce da sai dai ta tambaya a bata. Ba ta iya nema ba, haka nan take zaune. Duk abin da Maman Amir ɗin ta yi kuma ta zargi Baban Amir shi ya yi mata. Tun tana ƙoƙarin fahimtar da ita har ta tattara ta ta watsar ta ƙyale ta. Daga bisani idanuwanta suka gane mata. To na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin amin ya faɗa yana sanya kai zai fice daga gidan. Duk abin da ke faruwa Maman Ummin tana bakin famfo duƙe tana wanke kayan da yaranta suka cire. Ƙasan zuciyarta tana jin kamar ta kama Maman Amir ta daka. Tana ganin duk ita ke ɗaure wa Baban Amir gindi, har wani durƙusan goge masa takalma take da tsohon cikinta. Tana masa addu'a, mutumin da zai musu kishiya, ai ba masoyinsu ba ne, ya kamata su haɗa kai su yaƙe shi har sai ya gaji don kanshi ya janye. Amma ta fi yarda da zancen Hadiza da ta gaya mata. Idan ta tona zuciyar Maman Amir ɗin ƙila fal take da farin cikin za a yi wa Maman Ummin kishiya. Tunda kishiya ta biyu tana bin wadda ke bi mata ne ba matar farko ba. Tana kallon shi, amma ƙyashi take ta ce masa a dawo lafiya. Har ya kai soro wata zuciyar ta tunzura ta, don me zai bai wa Maman Amir kuɗi amma ita da ta aika yara jiya suka gaya mishi ya ba ta cikon kuɗin mai takalmi ya ce ba shi da shi. Wuf ta miƙe ta rufa masa baya. Dab da zai fita ta rafka masa kira.
Da mamaki ya juyo yana kallon ta, ta ƙaraso dab da shi, fuskarta kamar tasowar hadari, hannunta a ƙugu. Wannan rashin adalcin da kake gwada min ya ishe ni haka nan. Jiya-jiya na ce ka ba da cikon kuɗin takalmina ka ce babu, amma yanzu ita ka narka mata kuɗi za ta je awo. To ni ka gaya min a wacce bolar ka auro ni ne? Sakato ya kawai yana duban ta cike da ɗimbin mamaki. Ta manta lokacin da yake ba ta ninkin kuɗin da ake buƙata a asibitin. Kuma ya ɗauke ta cikin motar shi ya kai ta ya dawo da ita. Wani lokaci har da ƙwalama ta masu ciki. Amma Maman Amir ɗin ko da ta nuna damuwa a fuska ba dai ka ji a bakinta ba. Ta manta sanda take tsiro da ankon ƙawaye na babu gaira babu dalili. Ya ɗauki kuɗin ya bata ba tare da Maman Amir ɗin ta ce komai ba. Kafin ya furta komai kira ya shigo wayarsa da ke gaban aljihu. Ya zaro yana duban mai kiran, Rufaida ce. Murmushi ya suɓuce masa wanda ya tunzura Maman Ummi. Ina magana da kai ka yi banza da ni kana kallon waya kana min dariya kamar wata taɓaɓɓa. Ɗaga kai ya yi ya dube ta sannan ya maida kansa kan wayar. Yana shirin ɗagawa fuskarsa washe da fara'a. Ba ki da amsa ne ai. Kafin ya kai ga kara wayar a kunne ta sa hannu ta warce wayar cikin fushi da fusata. Tana duba mai kiran. Dama jikinta ya ba ta, ashe kuwa ita ce. A cike take da ita dama, wancan kwanakin ranar girkinta da ta turo wa Baban Amir ɗin saƙonni har guda biyu. Wayar na kusa da ita, ta ɗauka ta karanta. Ta mata reply na zagi, ita ma ta maido mata. Kafin ta sake maida mata, Baban Amir ya karɓi wayar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.